Shugabanci na siyasa na dimokuraɗiyya ba ya sa kan matsayin mallaka. To amma ka zo ka ce kai kayi kaza, kai kaza kaza, ba ruwan ka sannan to wato babu hikima a mulkin, babu basira. Don magana shine akwai ƙari a ciki. Wannan sun fara sun ci a duba. Haka malamai, haka sarakuna, haka sauran ina koyi magana, duk koyi magana a duba. To ka ce kai ba za ka yi ba. To ga abin kuma ai kuma wani abu da ba magana kuma ai siyasa ko mulki. Eh dai kawai mallaka. Shi ne ganin ai kasan kuɗi ba sai mulkin, saboda haka kayan sa ne mu nan kamar muna matsayin kamar maybe siminti ko kuma katin ɗin makaroni ko kuma katin ɗin madara akan matsayin mallaka, ya saba su ya kulle mu sai wanda ya ga dama ya ga
Amma magoya bayansa suna cewa kamar ku da kuke jam'iyyun adawa kuna fassara wannan abu ne haka, shi wannan furuci yayi ne don ya nuna cewa yana tsaye da kafarsa.
To ya haƙuri mun bari, mun ba fasara, ya haƙuri mun bari ya abin da yake so. Bai kenan ba. Ganduje shi ne shugaban APC, ɗan PDP ne. Akume, tattalin gwamnatin Najeriya, ɗan PDP ne. Ribadu NSA, ɗan PDP ne. Mu muka yi shi, muka riƙe a mukamai, kuma gane ba duk wani muka sai Najeriya ga kiɗi kaf na PDP ne. Tinubu ne kaɗai, shi kaɗai rakfa da kuɗin sa yake APC. Buhari ba san Tinubu, duk wasu ba sa, amma mukan shi ne shi Tinubu shi kaɗai ne fa da kuɗin sa, ba fa da kowa.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da His Excellency Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa da ke tarayyar Najeriya. Your Excellency, barka da sabo shekara ta 2025.
To alhamdulillah, muna da godiya cewa mun rayu. Mun ga wannan shekara ta zo sauƙi lafiya kalau, muna Allah godiya kuma Allah ya kara ba mu lafiya da kuma zaman lafiya a ƙasar mu da kuma duniya gabaki ɗaya.
2024 da ta gabata, ya kake ganin wannan shekara ta kasancewa 'yan Najeriya?
Wato shekara ce wanda yake gaskiyar magana shine dukkan ɗalibin siyasa ba zai fahimta ta ba. Akwai rudani, akwai cece kuce, akwai hayaniya, akwai propaganda, sannan kuma uwa uba shine akwai kuma ainihin rashin zaman lafiya tsakanin makwabtan mu, yan uwanmu yan Nijar da sauran abin nan. Wannan shine abin. Saboda haka abu ne wanda yake kamata a ce akalla aka ce an yi maganin abubuwan nan gabaki da akalla ko ba komai aka ce an dawo da tsarin mulki a Najeriya wanda yake za a ga mutane gaskiya aka bai da ake muka so. Komai wuyar abu a ga ce ga wani gaskiya gaskiya abu a faɗa musu. So idan mulki na faɗa gaskiya ga mutane, to komai wuya za su biyayya. Amma ana yaudara, ana ƙarya, ba za su ba iya ba, don shugaba baya ƙarya. Shugabanni bisa al'ada ba sa ƙarya, shine gaskiya. Wannan shine ka'idar rayuwa.
To gashi yanzu an shigo ita shekarar nan ta 2025, waɗanne irin matakai kake ganin ya kamata shugabanni su ɗauka musamman a Najeriya domin gyara waɗannan kurakurai da ka hango a aka yi a 2024?
To farko da kuma shine masu mulkin su gane cewa mulkin su nan mulkin jama'a ne. Mulkin da ake yi mulkin jama'a ne. An nemi amanar su hanyar ƙuri'a su ko sun bayar. Saboda wajen musu mulkin nan ba magana dole. Ba maganar malakta kai dole ka yi baka ba. Don magana shine ba za a ce wanda ya gina kai baka amana kansa da dukiyar sannan ka zo ka zaka masa iko akan matsayin mallaka, ba za ta ba. Wannan mulki fara kenan. Shi yasa shi ƙasar Tinubu ban san me ke masa ba, ya ce shi abu bai isa ba, ba zai kare ba, kaza kaza ya kaza kaza. Kan maganar ƙarin ba, ya ce shi ya gaba kenan. Ko kan magana wasu abubuwa da kan harajin nan ya ce ya kenan. Kawai in ma ya din kaji ko a samu harshe mai taushi ce to jama'a eh na yau kaza kaza ne domin akwai niyya kaza kaza kaza, sai a bi a yi haƙuri a hankalin Allah da za fahimce ne. Amma ka zo ka ce kai kayi kenan, to ai shine mulkin mallaka ai. Ka gani ko kuma shugabanci na siyasa na dimokuraɗiyya ba ya sa kan matsayin mallaka. To amma ka zo ka ce kai kayi kaza, kai kaza kaza, ba ruwan kaza nan, to wato babu hikima a mulkin, babu basira. Don magana shine akwai ƙari a ciki.
Wanne maki za ku baiwa gwamnatin Tinubu dangane da kare haƙƙin ɗan adam a ko faɗin 'yancin albarkacin baki a mulkin na dimokuraɗiyya?
Inda yake magana cewa 'yancin ɗan adam shine inda shi mai mulkin har ya isa da wannan ƙarfin, ya isa ya yi kariya akan ƙarfin yaji. Amma Tinubu yana abu ne akan kawai ganin dama. So abin da ake a Najeriya yanzu wanda ke ba sun zaka ba, amma dai magana shine mulkin sadikin nan babu alamar China tana da mutane.
Kamar misali, kamar Mahadi Shehu.
To Mahadi Shehu, hujja da aka ba cewa shine ya amfani da tsohon bidiyo na shekaru da yawa baya akan laka da rigima yanzu wannan shi aka zaka mashi aka faɗa. Saboda in wannan ne kuma na ganin wannan ba laifi ba ne in dai akan wancan abin ne. Domin gaskiya magana shine ko ba ka san mutum da mulkin sa, to kai gaskiya akan gaskiya. Saboda haka wannan mulkin an kama Shehu ne akan cewa wai ya amfani tsohon bidiyo yanzu ga mutane. Saboda haka yi wannan ya kare kansa a kotu ba babu laifi.
Su 'yan Najeriya sun shigo wannan sabo shekara da fata daban-daban, musamman na rage tsadar rayuwa da sauransu. Kamar ita gwamnatin Tinubu ta riga ta zayyana manufofinta da Wato dabarun da take ganin za ta sauƙaƙa musu rayuwa, kamar wace irin gudunmawa kake ganin ya kamata su baiwa gwamnati idan har suna da wannan damar?
Ta magana shine kake la'akari cewa mai mulkin me yake faɗa. Wajen lafazinsa da bayanansa za ka san cewa eh, za ka bai gudunmawa ko ba za ka ba shi ba. Kuma ko da gaske ko ƙarya yake. Shi ya zo ce abin da ya yi kenan, babu wanda ya sa yana shi. Ai shine gararin ai. Ka gani ko? Saboda haka tunda ya ce ya yi ba sai to bai kama shawara kuma. An sa ƙyale da dabararsa. Duk abin da ya ce ba na dama. Ƙarin mai da ya ce ba na dama. Haraji za a yi kaza na haraji ba magana shine sai ce lo yan Najeriya, eh, ku fahimce ni, ku min afuwa, ku fahimce ni cewa na yi ƙarin man ne saboda kaza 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 kaza, don ku gane ga niyya ta ga alheri nan gaba. To kaga daga nan yan kasa sun me yake nufi sai su bi shi. A yan Najeriya, eh, harajin nan kaza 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 domin shine ga shi ne alheri kaza nan gaba ko kaza kaza ka alheri nan gaba. To wannan ya ba da hujja sai a bi shi. To amma ka zo ka ce kai abu kenan ba za ka fasa ba nisa. Kaga wannan kuma shine ya mido kamar mallakarsa. Ya mun koma ai kamar fir'auna da mallakarsa. Ba daidai ba ne. Shine mulkin sa yana son mulkin sa hikima da basira wajen sarrafa shi. Idan ba hikima ba basira ba mu'amala mai kyau ba lafiya mai kyau, to duk alherinsa ba za a gane ba.
Your Excellency, ka yi gwamna a jihar Jigawa wurin shekara 8, kuma yanzu gwamnoni suna cikin mutanen da ba su son wannan ƙudurin dokar haraji na shugaba Tinubu. Kai ya ka kalli wannan al'amari ne?
To gaskiya magana shine wannan ra'ayin gwamnoni sun shirin shugabanninmu. Wannan shine za a ce suna magana akan mu ko ba gane ba. Sun bayani sun ce ga matsayinsu. Sarakuna sun yi bayani sun ce ga matsayinsu. Haka ma malamai. Amma shi mai kasa ce ba zai ba. To ya zaka ce? Shi ne ke cewa wato ana mulki ne da tsarin wato hikima da ainihin yanayin wanda yake za a fahimci mutane a dan ba su wato abin da zai sa harshe mai wanda ke mai taushi wanda yake ba sun rasa ba. To amma ce kai kenan ba wanda ya sa. Wani suna an yi meeting da National Council. Wani wurin akwai mataimakin ka sun yi bayani. Sun yi ba da ba. Ko a sun ce a duba. Wani sun fara sun ce a duba. Haka malamai, haka sarakuna, haka sauran ina ko magana duk ko magana a duba. To ka ce kai ba za ka yi ba. To ga abin kuma ai kuma wani abu da ba magana kuma ai siyasa ko mulki. Eh dai kawai mallaka. Shi ne ganin ai ka san kuɗi ba sai mulkin saboda haka kayan sa ne mu nan kamar muna matsayin kamar maybe siminti ko kuma katon ɗin makaroni ko kuma katon ɗin madara akan matsayin mallaka ya saba su ya kulle mu sai wanda ya ga dama ya ga
Amma magoya bayansa suna cewa kamar ku da kuke jam'iyyun adawa kuna fassara wannan abu ne haka, shi wannan furuci yayi ne don ya nuna cewa yana tsaye da kafarsa.
To ya haƙuri mun bari, mun ba fasara, ya haƙuri mun bari ya abin da yake so. Bai kenan ba.
Ƙoƙarin da ake na samun haɗewar jam'iyyu a siyasance, jam'iyyar ku ta PDP ta nuna alamun za ta tuntuɓi kamar Kwankwaso har ma da sauran waɗanda suka dace domin a haɗa kai dai a kwaci mulki daga gwamnatin Tinubu. Ya kake kallon wannan yunkuri na haɗa sabuwar jam'iyya domin tunkara APC?
To farko shi ne wannan abin da ke magana wallahi ban san shi ba. Kuma ƙawata ce yanzu ina ce na san shi. Na biyu na shawar cewa za a haɗaka a kan me za a yi. Domin akwai tarihin haɗaka ai, an yi haɗaka APC da AD da ANPP da CPC da sau ba suna sun haɗaka. Wannan mai alherin abin. Su haɗaka don akan yi me? Don kawai a samu mulki na a kariya ko ba don a bauta mutane. Idan haɗaka don ƙasa ne, don kishin ƙasa, don ceto ƙasa daga cikin balbal da ke ciki, babu laifi. Amma haɗaka kawai don mulki ne ba shi ra'ayina. Haɗaka shi ne akan manufar me.
To amma idan ba a yi wannan haɗakar ba, misali kafin a je ga manufar, kana ganin ku jam'iyyar PDP za ku iya yin nasara a zaɓe na 2027 ko ku kaɗai?
Ya yi maka sani ba ai. A Najeriya fa yanzu an ka duba layin tsakanin PDP da APC, dan layin sirri ne. Duk wanda ke APC dan PDP ne fa. Duk wanda ke ba PDP a Najeriya, a APC a Najeriya dan PDP ne. Ganduje shi ne shugaban APC, dan PDP ne. Akume, sakataren gwamnatin Najeriya, dan PDP ne. Ribadu NSA dan PDP ne. Mu muka yi shi. Muka riƙe a mukamai kuma gane ba duk wani muka sai Najeriya ga kiɗi kaf na PDP ne. Tinubu ne kaɗai shi kaɗai rafa da kuɗin sa yake APC. Buhari ba san Tinubu. Duk wasu ba sa amma muka shi ne shi Tinubu shi kaɗai ne fa da kuɗin sa ba fa da kowa.
Menene kake ganin to ya kamata kowanne ya kawo bisa teburi idan har ana son haɗakan nan ta yiwu?
To ai shine sai an zauna a tuna ko? Sai an zauna za a zauna a tufayin kai da me ka zo, kai da me ka zo. Muga shine a ga mutum ga Najeriya ce kan gaban Najeriya su sa gaba. Ya za mu je wannan wurin? Wannan sai an zo wannan zaman za a yi magana ai ko ba yanzu ba.
To ƙarshe, kamar menene saƙonka ga 'yan Najeriya ɗin yayin da aka shiga wannan sabuwar shekara cike da ƙalubale daban-daban?
To ai maganar shi ne, me za ka ga Najeriya ne, me za ka ga masa ne, me za ka ga masa ya gane, domin me bai sani ba. Duk abin da ya Najeriya a bara da wancan zaɓen da aka yi, ya san me ya yi. Zaɓen da aka yi na 2023 na Tinubu, ai kuwa sa abin da ya yi. To haka dan ƙwaro, in ka gyara ka sani, in ka bata ka sani. Saboda zaɓen da aka yi din aka wannan mulkin na Tinubu ake cewa wayo azaba, wayo kaza kaza, wayo haraji, wayo kar kuɗin mai, waye kawo shi? Ba mutanen ba. Akan zo a kawo matsayi na shugabanci mai ƙarfi idan mutanen ƙasa sun gamsu cewa sun yi da su biyayya kan abin. Amma an ce kaza karku kaza, sun ce mun ji mun gane amma ba za mu yi ba. Ba shi magana ba ai duk wanda faɗa Najeriya kan magana hukumar Najeriya an faɗe shi. Ko faɗe shi ba. A wajen kamfen an faɗa. Kar ku kaza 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 kar ku, amma sun ce look, eh mun ji din yancin mu ne ma da yancin mu da saboda kai ne mu samu taliya, mu karɓi kuɗi a biya mu kaza kaza mu yi zaɓe. Saboda haka kai gina ɗakin ka. Saboda haka tunda an ce as you make your bed, I so you lie on it ko in ji su zo ko.
Haka yanzu Turawa. To yanzu idan da a ce kai ne kake shugabanci, kamar waɗannan matakan da shi shugaba Tinubu ya ɗauka na janye tallafin fetur da ƙara haraji ɗin nan da yake cewa lallai akwai buƙatar a yi su, kamar za ka kauce musu? Akwai dabaru da za ka iya kauce musu?
To ni ne akan yanzu? Ka bari in na hau sai ka tambaye ni.
DW Hausa Hausa Hausa.